Mutum ya daɗe yana irin wannan da'awar. Ce shekarar shi 80 yana wa'azi, wa'azin me yake? Yana kira zuwa ga me? Ko shekara 1000 zai yana irin wannan wa'azin, wallahi bai da wani amfani. Inda batar da bayan Allah ne. Ba tauhidi, madarar tauhidi yake kira mutane zuwa gare shi. Yana raba mutane da Allah, ya haɗa su da wayannan waliyan na ƙarya ƴan 419. Sai irin wayannan in sun mutu sai dai a ce Allah sarki, Allah ya gafarta musu, ba dai a yabi aikin su ba. In ma ana ganin cewa lallai za a musu ta'aziyya, to sai dai a ce Allah ya gafarta musu barnar da suka yi. A ce kuma mutane su yayi barnar su, amma babu abin yabo a dadewa ana barna. Ai gwara wanda ma bai daɗe yana barna ba ko? Wanda yana fara barna shekara 10 ya mutu, to wannan kaga, amma wanda ya daɗe yana barna, to wannan yana cin abin da ake cewa inna Allaha la yumli lizalim kin. Allah yana ma azzalimi talala. A lokacin da ya kama shi to fa ba zai kubce ba. Babu wata hikima da wata siyasa da diplomasiya da zai ta sa mabarnaci ya mutu kuma a zo ana yaban shi. Wannan cin amana ne. Mabarnaci, kowa ya san mabarnaci ne. Duk wanda ba Allah ba fa, da ba zai iya ma kansa komai ba in ba toshewar basira ba. Mutumin da yakan ci abinci ya ji bayan gida, da Allah wannan isa ne ko kasawa ne? Yakan ci abinci ba ya ji bayan gida, ya je ya samu lungu ya tsuguna yana nishi. Bawan Allah ne. Yakan sha ruwa ya ji fitsari, in iska ta kada mura ta kama shi ya tama jina, ko haka ba ne? Ya shaƙe yana atishawa, ya tsufa ya dagwargwaje, ya kasa ji, ya kasa gani, ya kasa tafiya. Duk wannan alamun kasawa ne ko ba haka ba ne? Amma saboda jahilci kuma ka ce wai shi kake buƙata ya ma wani, me zai maka? Inda yana yi shi da bai makansa ba. Ai da alal kalla in ya tsufan nan sai ya ce to ni yanzu saboda karamata kafafuwa na za su shiga, ba zan daina tafiya ba, ba zan daina ji ba, ina gani. Amma mutum ya makance, ya kurumce, bai ji bai gani, bai iya tafiya, kuma kuka ce wai zai iya ma wani abu, me zai iya ma? Ƙarshe kuma ya mutu. Ran da ya mutu ɗin nan, kayan da ya mutu da su a jikinsa sai dai a zo a cire mai, ba zai iya cire ma kansa ba. A samu wasu zo su mai wanka, su jujjuya shi, su wanke nan, su goge nan, inda suka ga wani abu mai wari ya fito su goge, a sa mai turare, a sabo kyalle a nannaɗe shi, a je a haƙa ƙasa a turbuɗe shi, kuma bai sai ya fito ba sai ran da Allah ya nufa. La yamlikuna li anfusihim naf'an wala darran wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. To yanzu dan Allah, ko in kana da hankali yanzu wannan kai ka san ba kowa ba ne, kai da shi ba ku da wani bambanci, sai wanda ya fi wani tsoron Allah, amma ba abin da zai iya maka. Amma wallahi abin mamaki, akwai wani bidiyo da na gani, wani ya je wajen Inyasi yana roƙon shi. Kun ga bidiyon kila wani su abin nan, yana maganar Najeriya dala ta tashi. Wani yake bani labari ya ce wannan ɗin da kake gani professor ne a jami'a, a nan ABU yake, ya ce shi ya koyar da shi, professor ne amma na boko, wani boko ne ko na me, ya ce da ABU yake. Za a iya samun mana Arabiya, ka san toshewar basira ai. Ce wallahi professor ne, amma ya tafi daga nan ya tafi Senegal, binan kabarin Inyasi. Inyasin da ya mutu ana yana cin ƙasa, kuma bai isa ya fito ba. In Inyasi ya isa, in dai da gaskiya ya isa, da Allah ya dawo, muna jiran shi ya fito daga kabarin ya dawo, mu zo mu gan shi na gaske fa, ce gani na dawo. Wallahi ba zai dawo ba. In ka ga ya fito a kabarin na sai ran da Allah ya buɗe ce a busa ƙaho ya fito, kuma haka zai fito tsirara, kuma bai sai mu kanshi komai ba, shi ma cikin tsoro zai tashi yana neman gafara Allah ne. To wannan haka ya kamata a ɗaura mutane, ba a dinga kema mutane tsummokara ba, ana ce musu suna da karama, suna da waye, suna raba mutane da Allah, suna raba mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda babu wani amfanin mutum ya daɗe yana irin wannan da'awar. Ce shekarar shi 80 yana wa'azi, wa'azin me yake? Yana kira zuwa ga me? Ko shekara 1000 zai yana irin wannan wa'azin, wallahi bai da wani amfani. Inda batar da bayan Allah ne. Ba tauhidi, madarar tauhidi yake kira mutane zuwa gare shi. Yana raba mutane da Allah, ya haɗa su da wayannan waliyan na ƙarya ƴan 419. Sai irin wayannan in sun mutu sai dai a ce Allah sarki, Allah ya gafarta musu, ba dai a yabi aikin su ba. In ma ana ganin cewa lallai za a musu ta'aziyya, to sai dai a ce Allah ya gafarta musu barnar da suka yi. A ce kuma mutane su yayi barnar su, Amma babu abin yabo a daɗewa ana barna. Ai gwara wanda ma bai daɗe yana barna ba ko? Wanda yana fara barna shekara 10 ya mutu, to wannan kaga, amma wanda ya daɗe yana barna, to wannan yana cin abin da ake cewa inna Allaha la yumli lizalim ki. Allah yana ma azzalimi talala. A lokacin da ya kama shi to fa ba zai kubce ba. Babu wata hikima da wata siyasa da diplomasiya da zai ta sa mabarnaci ya mutu kuma a zo ana yaban shi. Wannan cin amana ne. Mabarnaci, kowa ya san mabarnaci ne, ya mutu kuma a zo ana yaban shi. Kuma sanda yake wasu ma sun mai raddi a barnar tasa, amma kuma bayan ya mutu kuma ka zo ka yabe shi, alƙalla kai shiru, ko kuma ka ce Allah ya gafarta mai. Wannan ya halatta ka ce Allah ya gafarta mai, amma fa yayi barna. Yau Allah ya gafarta mai barnar da yi, amma ba gyara yayi ba. Allah ya sauke. Saboda ya kamata ya zama yadda muke kishin Allah da manzansa yafi kowa. Kaga tauhidi na duk wanda zai zo yana taba tauhidi, to ba mabarnaci irinsa. Jahilai kuma suna bin sa. Jahilai nawa yanzu suka bata cikin wannan harka ta shirka sakamakon wannan barnar da ake yadawa. Saboda haka ya ce wa qaddalla ala hadha shay'an, abin da yake nuni ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala wajibi ne a tabbatar mai da sifo.